Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha ta Zauren White Blood. Cikin shirinmu na Muradin Zuciya. A yau insha Allahu za mu fara karanta littafi mai suna Sakata, wanda Sayyid Writer Legend ya rubuta. Ruƙayya Yusuf Ibrahim za ku kasance da ni har zuwa ƙarshen wannan littafi insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Durƙushe nake gaban Kawu Madi yana zuba min bulalai da nake jinta kamar saukar ruwan dalma a jikina. Ya taƙarƙare sai zuba min bulalai yake iya ƙarfinsa, idanuna suna a murje kamar ba za su zubar da hawaye ba. A cikin raina kuma faɗi nake, ya Ubangiji ka gama Mus'ab da masifar duniya da ta lahira. Ya Ubangiji ka sa ya yi saɓani da alkhairi, ya yi ido huɗu da tsautsayi da asara. Wata bulala da ya shammace ni ta sa ƙwalla fitowa daga idona ba tare da na shirya ba. Da sauri na ƙasa da kaina ina goge ta da hijabina, me na yi wa Mus'ab a duniyar nan ya tsane ni har haka? A kullum burin shi ya ga ana jibgata kamar sabuwar jaka, ko na ce tsohuwa tunda na saba da duka. Tabbas na san ina da taurin kai da kafiya, haka na ci, amma kwata-kwata bani da rashin kunya. To yanzu ma ko ina da rashin kunyar zan tsaya a waje ne ina fara yi wa mutane rashin kunya ba tare da sun yi min komai ba? Mahaukaciya ce ni ko me? Su kuma iyayen tarbiyya, gidan da ya fi na kowa tarbiyya, daga an ce musu gani can waje ina yi wa mutane rashin kunya shine sai su sa ni a gaba da duka. Tashi ki bani waje, muryar Kawu Madi ta shiga kunnuwana. Tashi nayi na nufi cikin ɗakin mu. Na san mamana ba za ta ce min ko sannu ba, hakan yasa na kwanta kan doguwar kujera ina kukana a hankali, zuciyata cike da ƙarin tsanar Mus'ab. ‘Yan mintuna kaɗan Sadiya da Ummi suka shigo ɗakin mu, lokacin mamana na cikin ɗaki. Gaskiya yaya Mus'ab baya kyauta, kullum shi burin shi ya ga an dake ki. Ko da ya ga kina rashin kunya ai shi ma mai yi miki faɗa ne. Wani haushin Ummi ya ƙara kama ni, ita yayanta ba zai yi ƙarya ba kenan? Sai ni ce nake ƙarya tunda shi sun yarda na yi rashin kunya. Ni daga ganin mutane suka tambaye ni gidan Alhaji Idi mai mai, na nuna musu gidan, ɗaya cikinsu ya ce mun gode ‘yan mata. Ni kuma na yi dariya, shikenan kawai saboda Mus'ab ya tsane ni yasa aka jibge ni kamar ba daren jiya yasa yaya Ilyas ya mare ni ba. Sadiya ce ta bawa Ummi amsa, ni kam gaskiya abin da ya Mus'ab yake yi yayi yawa. Shi fa ba zai hana mu abu ba, sannan ba zai sa a hana mu ba. Ita ma kuma ba sabida soyayya ba, sai dan ƴar tsamar da ke tsakaninsu. Duk gidan nan ya Mus'ab ne kaɗai yake nuna wariya, yana nuna ku kaɗai ne ƙannensa, kuma sauran yayyunmu ba haka suke ba. Sadiya gidanku da wannan maganar, kar na sake ji kin yi ta. Gaba ɗaya gidan nan babu wani mai wariya domin dukkan ku jini ɗaya ne. Hajja ita ce asalin ku, kuma shi Mus'ab ai yanayinsa ne haka, bai da son mutane kwata-kwata. Umma na da ke cikin ɗaki ta faɗa, ni kam takaici ya ishe ni, na yadda umma na ba ta taɓa jin haushin Mus'ab. Juya musu baya na yi na kwanta, tun ina jin maganar su sama-sama har bacci ya ɗauke ni, zuciyata cike da tsanar Mus'ab. Ƙarfe 1:45 daidai na tashi domin na san da zuwa Islamiyya, hakan yasa na tashi a lokacin. Ban ɗaki na shiga na watsa ruwa tare da ɗaura alwala, na fito na tada sallah azahar. Ina idarwa na shiga kicin na lodo abinci. Dan gaskiya babu laifi Allah ya hore min ci, kamar yadda Mus'ab ke dizga ni cikin mutane. Yake ce min gara uwar ci, to kam gaskiya ina da cin abinci. Sai dai kuma idan na ci yanzu fa zai iya zama na ci har na dare. Dan bani da yawan cin abinci akai-akai, lokacin farko da zan ci har sai ya ba wa mutane mamaki. Ina gama ci na zura hijabi na na yi makaranta. A tsarin gidanmu gidan Galadima, duk lokacin tafiya makaranta sai an shiga ɗakin Hajja an gaida ta. Kama da makarantar safe, rana da kuma ta dare, sabida ɓacin rai da haushin ɗan gaban goshinta wanda na fi tsana sama da kowa a duniya. Yasa na kaɗa kai na tafi, ban je na gaida ta ba, ko islamiyyar ma haka na zauna. Kamar wacce aka yi wa mutuwa, tsana da haushin Mus'ab na lugude a zuciyata, ko da na dawo ma ban je ɗakin Hajja ba. Ɓangaren mu na nufa na yi kwanciyata. A ɓangaren Hajiya Hajja kam tana ganin kowa na shigowa gaisuwar tafiya amma babu ni, babu alamuna. Hakan ya matuƙar damunta. Tana zaune 'yan Islamiyya suka fara dawowa, ganin sun ƙare babu ni yasa ta ce da Iki, wato Ikram, kira min Salami. Tashi Iki ta yi ta nufo ɓangaren mu, ina kwance kan doguwar kujera ta shigo ɗakin mu. Salma, ki zo in ji Hajja. Ki ce mata ba zan zo ba. Ban ƙarasa ba na ji an make min baki tare da faɗin: Zan ci ubanki wallahi, Hajja kike cewa a ce ba za ki zo ba, sai kin ƙara tabbatar da cewa baki da kunya ko? Shuno baki na yi gaba tare da saukowa daga kan kujera, ban ɗauki ko mayafi ba na fice.
Dab da ɓangaren Hajja na hango Mus'ab yana tafiya a hankali kamar wanda akwai ya fashewa a ciki. Idanun shi sun yi jazur kamar gauta. A fili na ce, "Allah ya sa wannan ciwon kan ne ajalinka." A bakin ƙofar ɗakin Hajja na tsaya tare da cewa, "Gani, na ganki tijararriya, na ganki." Juya na yi zan koma ɓangaren mu ba tare da na ce ko ƙala ba. Tunda ni yau baki na jin shi nake kamar an ɗora masa kwaɗo, babu abin da nake ji sai tsanar Mus'ab. Hajja ta ƙara cewa, "Yanzu Salama tafiya zaki yi?" To Hajja, me zan ce miki bayan wannan kafirin la'anannen jikan naki ya sa 'ya'yanki suna duka na. Sun maida ni kamar wata jaka ko wacce aka siyo. Yanzu Salame Mus'ab ke kafirtawa har da la'ana, to fice ki bani waje. Daman ba ni na kawo kaina ba, ke kika neme ni. Na faɗa tare da ficewa. A hanya na ƙara cin karo da shi, har yanzu bai kai ga shigowa ba. Dogon tsaki na ja tare da cewa, duk wanda ya ɗauki zalunci a matsayin sana'a, rayuwarsa za ta ƙare a jinya. Ni kaina na san da a ce ba a wannan halin Mus'ab yake ciki ba, da kafin na ƙarashe wannan maganar na kwashi haƙorana a hannu. Ci gaba yayi da tafiyarsa, ni ma na yi ɓangaren mu. A raina ina nanata addu'a ta 'yar kullum, Allah ya gama Mus'ab da masifar duniya. Asalin mu, da farko dai sunana Salamatu Yunusa Galadima. Kakanmu shine Galadima, ba wai Galadima na fadar sarki ba, a'a, suna ne kawai ya ci. Mahaifina Yunusa shine ɗa na uku wajen Galadima. Yakubu shine babba wanda muke kira da Abban ciki. Sai kuma Aisha wacce muke kira da Mami, sai mahaifina Yunusa wanda kowa ke kiran shi da Abba. Sai kuma Halima wacce ake kira da Umma. Sai Abbas da ake kira da Alhaji Ƙarami. Daga shi sai Ilyas da ake kira da Yaya Iliyasu. Shi kam shine baya son a ce masa kawu, shi yasa ake ce masa Yaya Iliyasu. Sai kuma autansu Kawu Madu. A taƙaice dai Galadima kakanmu yana da 'ya'ya bakwai, maza biyar, mata uku. Kuma duka waɗannan 'ya'yan sun fito daga matarsa guda ɗaya, Hajiya Hajja. Kakanmu Galadima tsohon mai kuɗi ne, domin ko gidansa wanda muke ciki yanzu yana da girman da kowane fat zai ɗau mata huɗu. Kafin rasuwarsa shi ya bawa kowa ɓangaren da zai zauna, domin baya son ya ga yaran shi sun raba gidaje. Ya ce yana da burin ganin mun tashi a zuri'a ɗaya. Abban ciki shine ya fara aure, matar shi 'yar Kano ce mai suna Jamila. Muna ce mata maman ciki, idan mutunci yana yawa to ya yi wa maman ciki yawa, tana son mu tana ƙaunar mu. Duk wani abu in dai maman ciki ce ba ta taɓa ware mu da yaranta, sannan mijinta shine babba. Kuma ta ɗau girman domin har su umma na yaya suke ce mata. Tana da yara guda biyar, mai sunan Hajja ce babba wacce yanzu take aure a Abuja. Da yaranta guda biyu, yanzu gaba ɗaya gidan ana kiranta da yayar Abuja, sai kuma yaya Amira wacce take aure a Zaria, ɗanta guda ɗaya ne. Shekarar da ta ƙare ne aka aurar da su, su huɗu a cikin gidan, daga ita sai Mus'ab shine babba a maza a ɓangaren su. Sai kuma mai bin sa mai sunan kakanmu, daga shi sai Ummi da ke auta a ɓangaren su. Sai kuma 'ya'yan mami guda shida, su kan ba a gidan Galadima suke ba, kuma ba sa amfani da sunan Galadima kamar yadda muke yi. A tsarin wannan gidan, yadda mahaifinmu ke amfani da Galadima haka mu ma muke yi, kwata-kwata ba ma amfani da sunan iyayenmu. Yadda mahaifina ke amfani da Yunusa Galadima haka nake amfani da Salma Galadima. Kuma kowa na cikin gidan haka yake amfani da shi. Mu huɗu ne a wajen mahaifinmu, Yaya Asma'u ce babba wacce tana cikin 'yan matan da aka aura a shekarar da ta ƙare. Sai ni, sai mai sunan Hajja wacce ita ce autarmu, muna ce mata Iki. Ita ma Umma bata gidan Galadima, amma kuma yaranta maza uku duk a gidan Galadima suke, sai matan ne a wajenta. Waɗanda su ne ƙanana don mun girme su, Aliyu, Shu'aibu, sai kuma mai sunan Galadima. Sai kuma ɓangaren Alhaji Ƙarami, shi 'ya'ya uku gare shi, Yaya Khadija ce babba, ita ma tana cikin waɗanda aka aura a shekarar da ta ƙare. Dama uku ne a cikin gidan Galadima. Sai kuma ɗaya daga gidan mama, Sadiya ce ke bin Yaya Khadija, sai kuma ƙanwarta guda ɗaya. A cikin jikoki 27 da Allah ya bawa Hajja, sai Allah ya jarabce ta da son guda ɗaya fiye da sauran jikokin, har ake tunanin ta ma fi son shi akan wasu daga cikin yaranta. Mus'ab Galadima, tun haihuwarsa take nuna masa muguwar ƙauna fiye da tsammani. Dan ko sanda yana jariri da yayi kuka nan Hajja za ta fara balbalin bala'i. Ƙarshe dai maman ciki bata jira lokacin yaya ya zo ba ta miƙa wa Hajja abinta. A cinyar Hajja ya taso, ɗan gata, ɗan lele, rigimamme, mara kuma jin magana. Sabida gata da ya samu wajen Hajja, kowa bai ƙyale ba a lokacin ƙuruciyarsa, har da kawunansa waɗanda ba su yi aure ba a lokacin. Haka rayuwa ta yi ta tafiya har aka zo lokacin da muka duro duniya, mu uku ne a set ɗinmu. Sadiya ce babba, sai kuma Walida, ni ce ƙarama cikinsu. Tun tasowata nake mugun son kakata Hajja, ina ƙaunar Hajja sosai da sosai. Ita ma ganin haka yasa take ƙaunata. Sai dai Mus'ab baya ƙaunata ko kaɗan.
Da zarar na zo wajen Hajja zai fara dukana, ni kuma Allah ya sa min taurin kai, kafiya, naci da kuma rashin haƙuri. Shekaru ɗai-ɗai har 10 ne tsakanina da shi, amma a wannan lokacin da nake shekara 3 shi kuma yake da 10, daga zarar ya dake ni ko ya buge ni ko ya harare ni, kai ko kallon banza ya min sai fa na rama. Wannan ramawar da nake ita ce abin da ta ƙara haifarwa da Mus'ab tsanata, ni kuma wannan tsanar tashi ita ce ta raini tawa. Mus'ab ba shi da kunya, ko yayinsa maza ma yi musu yake. Wannan rashin haƙurin nawa, yawan faɗa da ƙarata da Mus'ab ke kaiwa Hajja, shi ya ja ta fara yi min faɗa har tana hana ni zama a ɓangarenta. Da na zo za ta fara cewa, "Ni Salame, wannan halin rashin haƙurin naki ya fara isata, ke kenan ba za ki zo ba sai kin addabar min yaro." Cikin kuka nake cewa, "Hajja, shine yake duka na." "Ke kuma da baki da kunya shine sai ki rama ko?" Haka kullum muke fama da Hajja har na ji zuwa ɓangaren nata ya fara fita a kaina. Abin da na kwana na tashi da sanin shine Mus'ab yana masifar son ganin ya kai ƙarata. Dan tun ina ‘yar mitsitsiya idan ya dake ni masa Allah ya isa, sai ya zo ya ce ga ni nan a waje ina yi wa wani Allah ya isa. Haka za a sa ni a gaba a yi ta jibga kamar sabuwar jaka, na ta kuka kamar marainiya. Irin waɗannan abubuwan su ne suka taru suka haifar da muguwar ƙiyayyar Mus'ab a zuciyata. Ƙiyayya irin mai girman gaske, sannan da yanda yake yi wa kowa rashin kunya ya sa na ƙara jin haushinsa. Sai dai umma na ma Allah ya jarabce ta da ƙaunar Mus'ab, ƙauna ta gaske, ba taɓa ganin laifinsa ba duk abin da ko da ko ya dake ni ko ya yi min sharri an dake ni, haka zan zauna ne ta kuka, amma ko a jikinta. Kamar yadda na faɗa, gidan Galadima gida ne na haɗin kai, ƙaunar juna, gida ne da babu wani ware. Kowa yana son kowa, sannan kowa yana da set na sakonnin haihuwarsa. A ɓangaren rayuwa gida ne na masu rufin asiri. Ba za ka ce mana masu arziki ba, amma duk wani ci, sha, sutura, wajen zama, wajen karatu mun fi ƙarfinsu. Muna rayuwa a nutse cike da tarbiyya, kowa na ƙaunar kowa. A ɓangaren kyau kam duk cikin Galadima babu wanda ya kai yayata Asma'u kyau. Duk da a da an ce tana kama da su yaya Khadija, amma kowa ya san ta fi kowa kyau a cikin wannan gidan. To ni da ita muna ɗiban kamanni, ko da ba za a ce ni ke biye mata a kyau ba, ba zan wuce ta uku ba a cikin gidan Galadima. A maza kam a bayyane take, Mus'ab Galadima ya fi kowa kyau, don har wani shegen kama yake da wani jarumin Indiya, Aditya Roy Kapoor. Kawai shi Mus'ab ya fi Aditya faffaɗar fuska, kasancewar ta Aditya 'yar tsurut ce. Amma ni bana ganin wannan saboda girman tsanar da na yi mishi. Ni kam zan ce ban taɓa jin ya kira sunana ko sau ɗaya ba. Yo mutumin ma da harkar arziki bata haɗa ku ba, ta ina zai kira sunanki? Haka har muka zo matakin gama firamare zuwa sakandare. Mu kan a gidanmu ba a cewa mace ba za ta yi karatu ba, saboda iyayenmu nan duk da iliminsu. Sai dai kuma ba a taɓa samun wacce ta je gaba da sakandare ba, domin da zarar sun je matakin siniya samari za su fara ɓulɓulowa kamar ruwa. Hajja kam cewa take tunda samarin nan sun zo to a aurar da yaran nan, saboda lokaci ɗaya mazaje ke zuwar wa mace, da zarar sun ƙare to tsiyayewa za su yi kamar hawaye. Haka ce ta faru kuwa, da zarar 'yan matan gidanmu sun kai siniyo za ki ji an yi musu baiko, suna kammalawa za a yi bikin. Wasu mazajen na barin su su ci gaba, wasu kuma ba sa ci gaba. Auren da aka yi a shekarar da ta gabata shine aure na uku da aka yi, saboda idan aka tashi sai a haɗa mutum biyar ko uku maza da mata. A yanzu mu kam muna shiga SS1 mu uku abunmu. Sannan an saka ranar aurenmu tare da su Mus'ab da wata budurwarsa Junaidiya, yarinyar kamar tsinken sigari haka take. Ni ina mamakin yadda Mus'ab yake son yarinyar nan, duk kuɗin shi, duk gayen shi, duk ajin shi, sai kuma wani lokacin na ce menene nawa? A zuwa yanzu tsanar Mus'ab ta danna ƙaunar da nake wa Hajja. Don ko ɓangaren ta bana zuwa in dai Mus'ab na gari. A kwanakin baya na ta biye wa Mus'ab, ina zagin sa da masa rashin kunya. Shi kam sai ya dake ni sosai, sannan ya sa kawunaina ko yayyuna su zane ni. Ban san me yasa kaf ahalin Galadima ake yarda da maganar Mus'ab, ni kuma ake ƙin yarda da tawa. Ko dan shi yana yin magana ne cike da nutsuwa, ni ko da hayaniya nake magana, sannan ina ƙaryata shi a gaban su, haka za a yi ta jibgata kamar jaka. Akwai wata ran da na yi niyyar ɗaukan fansa akan Mus'ab, na je har ɓangaren su lokacin maman ciki tana kicin, da sallama na shiga kicin tare da faɗin, "Maman ciki, aiki kike?" "I, ɗiyar ciki." Dariya ne saboda sunan da take kira na da shi kenan. "Ummu bata dawo ba kenan? Ke wai lafiya kike wa mutane tambayoyi haka?" Murmushi ne sannan na ce, "Babu komai, sai an jima." "Dawo mana ɗiyar ciki," na ji ta faɗa murya a sanye, alamun ta ji babu daɗi. Haka kawai na ji zuciyata ta karye, na fasa yin abin da ya kawo ni. Abin da ya faru kuma jiya da daddare har ya ja ya Iliyasu ya mare ni. Mun dawo daga makarantar magariba, sai wani ɗan ajin mu Walid ya cire ni a lokon baya. Yana tambaya ta akan budurwarsa wacce take ƙawata. Muna cikin magana Mus'ab ya zo wucewa, da sauri Walid ya ce, "Salma, ga yayanki."
Kallon Mus'ab na yi na ce, na gan shi yayi kyau kamar rago. Gyaɗa kai yayi ya huce, kasancewar lokan da mutane shi kan ba zai yi abin da zai zub da mutunci a gaban mutane ba. Ina shigowa harabar gida na gan shi ya fito daga ɓangaren Hajja. Da sauri na nufi ɓangaren nata amma ya riƙe min hannu. Jiyowa ne zan yi masifar da na saba, na ji ya tsinke ni da mari. Allah ya isa, Allah ya gama ka da masifar duniya. Addu'a ta ‘yar kullum gare shi wacce shi kanshi ya haddace ta. Zaki ci gidanku, ya faɗa tare da ja na ciki. Ihu na fara kurmawa ko Allah zai sa maman ciki ta jiyo ni. Amma Allah bai nufa ba, kai tsaye inda ya Ilyas yake ya kai ni. Yayana, na gaji da abin da yarinyar nan take yi, har ta kai ga abokanai na sun fara min magana akan rashin kunyar da take yi wa mutane a waje. Da sauri na ɗago tare da faɗin, wallahi ƙarya yake, Mus'ab kai azzalumi ne. Ya Ilyas ne ya tare ni da cewa, tabbas kuwa wannan ma rashin kunya ce. Salma, me yasa kike haka? Cike da jin haushi na sake buɗe baki na ce, wallahi ƙarya yake min, kawai ya tsane ni ne. Ban rufe baki ba na ji an ɗauke ni da mari. Tabbas marin ya shige ni domin har wasu taurari na gani suna yawo a sama. Daga nan ɗaki na wuce. Ban san me zan yi wa Mus'ab na wuce wannan kayan haushin ba. Sai dai kuma duk wata ɗaukar fansa da zan yi duk kusanci da shi ne. Ni kam ina neman tsarin Ubangiji da zuwa kusa da shi, ni ko a lahira idan za a yi mana hisabi so nake tazarar mu ta kasance nisan sama da ƙasa. Idan kuwa har aka ce sai muna gab da juna, ni mai iya yafe shi ce. Duk lokacin da Mus'ab ya matso kusa da ni, wani irin tuniƙiƙi nake ji daga cikin zuciyata. Wani irin zafi kamar ana soya ta. Idan na ce na tsani Mus'ab to na tsane shi. Bana fatan ko da da rana ɗaya na ji na samu sassauci daga tsanar da na yi wa Mus'ab. Yau ta kasance Lahadi, babu makarantar boko sai Islamiyya. Muna zaune a compound muna wasa, har yanzu zuciyata cike da ɗacin marin da ya Ilyas ya yi min jiya. Kamar an ce Salma fita waje, haka na zuciyata na fusgata. Kyawawan samari ne guda biyu suna tsaye daga gefen gidanmu. Cike da nutsuwa na fara tafiya zuwa inda suke kamar wacce aka saka. ‘Yan mata barka, ɗaya cikinsu ya faɗa fuskar shi da murmushi. Ina wuni, na faɗa kasancewar 12 ta kawo kai. Lafiya lau, don Allah ko kin san gidan Alhaji Idi mai mai? Ɗaga kai na yi sannan na ce, ai kuna kusa ma, gida na uku daga gidanmu. To ina ne gidan naku? Ɗayan da bai yi magana ba tun ɗazu ya faɗa cikin wata murya mai sanyi da zaƙi. Ka ji mazan arziki, ba irin su Mus'ab masu maganar mata ba. Na faɗa a raina, a fili kuma na yi murmushi na ce, wancan mai jan gate ɗin shine namu. To daga na kusa da namu mai ƙofa sai wancan mai baƙin gate na farko, to mai baƙin na biyu shine. Mun gode ‘yan mata, na yi murmushi kamar an ce juya idanuna suka faɗa cikin na Mus'ab. Ya haɗe hannaye a ƙirjinsa yana kallon mu, irin kallon da yake min na zuciyata ta buga da ƙarfi. Da sauri na shiga gidan su Nana, sai dai ko minti 5 ban yi a gidan ba Iki ta zo ta ce wai na zo in ji kawu Mudi. Inna lillahi, me wannan mutumin ya je ya ce na yi kuma ni? Iki dai bata ce min komai ba, ta wuce, na bi ta jiki a sanyaye. A tsakar gidanmu na tarar da shi hannunsa riƙe da bulala, ga Mus'ab can a tsaye. Kawu gani, tsuguna a ƙasa. Kawu me na yi, ba za ki tsuguna ba? Ban kai ga tsugunawar ba ya fara dukana da iya ƙarfinsa, babu imani ko tausayi, yana dukana yana faɗin. Ke mara kunya mara tarbiyya, ko kina yin rashin kunya a gida ana ƙyale ki. Yanzu abin naki ya kai har da fita waje ki ga mutane tsaye suna magana ki hau yi musu rashin kunya ko? Zallan mamaki ne ya hana ni cewa komai, wace irin tsana Mus'ab ya yi mini, me na yi masa haka da zafi? Haka kawu Mudi ya ci gaba da zabga min bulala har ka shigo farkon labarin. Ci gaba. Nanata addu'a ta nake yi Allah ya gama Mus'ab da masifar duniya. Na ji sautin Walida ta shigo ɓangaren mu tana rusa kuka, abin da ya fara zuwa raina shine Mus'ab ya mutu. A fili na furta. Allah ka tabbatar. Shigowa ta ɗakin mu tana faɗin. Umma, yaya Mus'ab ne ya faɗi, ciwon kansa. Wani sanyi na ji ya ratsa zuciyata wanda kwata-kwata yau ban ji shi ba tun bayan haɗuwata da wannan samarin guda biyu. A gigice ummata ta fito kamar wacce aka ce mata ni ko yaya Asma'u mun faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kawo yaron nan sauƙin wannan ciwon kan. Umma ta faɗa tana ficewa, da ido na bita ina taɓa baki. Allah ya sa har mutuwarsa. Na faɗa tare da kwanciya abuna, ban farka ba sai kiran sallah asuba. Tashi ne na shiga toilet na ɗaura alwala na yi sallah. Umma ina kwana, na faɗa daga inda nake amma na ji shiru. Ina kwana, still na ji shiru. Tashi ne na fito falo tunda ita umma na a nan take zama lazimi. Tun sallar asuba har 7 rashin ganin ta a falon ya matuƙar razana ni. Ɗakin ta na shiga kai tsaye, nan ma bata nan. A kiɗime na fito zuwa ɓangaren abba na, ɗakin shi na shiga na tarar da shi zaune da carbi a hannunsa. Kallo ɗaya min ya san da damuwa a tare da ni. Salma lafiya? Abba na ina umma? Murmushi yayi sannan ya ce, yayanku ne ba lafiya, asibiti suka kwana. Ajiyar zuciya na sauke, ni kam na manta ma da wani Mus'ab ba lafiya.
Hanya na kama zan fice, ya ce, "Ki haɗa musu breakfast ku je ke da Walda." Tuno baki na gaba tare da ficewa. Kicin na shiga na fara haɗa breakfast. Cikin ƙanƙanin lokaci na soya doya da ƙwai. Zuciyata na yi min tuƙuƙi. Na san yadda Mus'ab ke mugun ƙaunar doya da ƙwai, domin ko a baya aka kai wa Hajjam ba ta ci, sai dai ta ajiye masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai kun ji mu da kashi na biyu. Idan zuwanka ko zuwanki ne na farko, kada ku manta da yi mana subscribe, like, comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.